Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha ta mai suna Hausa Internet Technology. A yau za mu nuna muku yadda ake rijista na PalmPay account ne. Shi ma wannan PalmPay ɗin banki ne mai zaman kanshi, wadda za ka iya sa kuɗinka kai transfer da su, kai withdraw, kai komai da komai zuwa kowane banki na duniya da ka sani. Ga shi nan shi ma PalmPay online banking ne kamar irin su Opay, su Kuda Bank da dai sauransu dai haka. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga cikinsa mu gwada muku yadda ake rijista nashi. Wadda da zarar ka yi rijista shi ma akwai wani ɗan bonus da suke bayarwa, suna ba da ₦100 ne. Ni already ina da shi, to amma bara in ƙara yin rijista nashi domin nuna wa mutane yadda ake rijista nashi. Yanzu misali za mu zo mu sa number wayar da za mu yi rijista da ita ne. Ga shi nan inda aka ce ma "Click here to sign up" ɗin nan, shi za ka taɓa domin ka je ka yi rijista. Misali a nan za ka zo ka sa number wayanka, number wayar da kake so ka yi rijista da ita. Misali 091 60 90 14 45. Sai ka zo ka taɓa inda wannan ɗan ticking ɗin, za ka yi ɗan yi tick a nan, sannan zai baka dama ka taɓa sign up ɗin nan. Inda aka ce ma "I have read and understood and agree to terms and conditions and privacy policy", sai ka taɓa shi misali kamar haka, sai ka taɓa sign up. Yawwa, da ka taɓa, ga shi nan verification code, yauwa ga shi sun turo mana. Da zarar mun yi pasting ɗin verification code ɗin nan a nan, misali za mu zo mu sa verification code ɗin mu a nan. Ok, ba su dai ɗauku ba kenan. Bara in ƙara ɗauko su domin na zo na sa su a cikin wannan wajen. Ina verification code ɗin nawa? Bara mu ɗauko verification code ɗinmu misali. Ok. Yauwa ga verification code ɗinmu 35 39 50. Bara muyi copy ɗinsu sai mu je mu sa su a cikin wannan guri kamar haka misali. 30 39 50. Yauwa, sai mu ɗan jira shi ya gama searching. Zai kawo ka shafi kamar haka. Misali ga shi nan inda aka ce ma "Enter a legal first name". Wannan na farko ɗin za ka saka sunanka misali kamar haka. Sa ga da sunan da zan buɗe, zan sa Bakir. Sai last name kuma ga shi nan daidai nan inda aka sa ma last name, sai ka saka sunan mahaifinka. Shin nan misali mu sa Ibrahim. Sai nan kuma za ka zo ka zaɓi gender naka, ga shi nan male, in kuma mace ne sai mutum ya taɓa female ɗin nan. Sai nan kuma inda aka sa date of birth, ga shi nan. A nan za ka zo ka zaɓi date of birth naka. Misali ni yanzu bari in sa 1st January, ko kuma hakan ma yayi kawai 2004, 2004 hakan ma yayi. Wannan date namu na yau kenan. Ga shi nan bari in sa shi. Sai kuma wannan invitation code optional. A description, a link ɗin da za mu tura muku, za mu haɗa muku da wannan invitation code ɗin nan domin yin rijista na shi wannan PalmPay account ɗin. Akwai invitation code da ake haɗawa da su wanda za mu haɗa muku da shi a jikin link ɗin, wanda in ka zo nan gurin za ka sa wannan invitation code ɗin, wanda shi ma yin hakan zai baka dama ka samu wani reward da suke bayarwa. Bara mu sa invitation code namu misali, invitation code namu kamar haka, ga shi nan. Yauwa, sai ka zo ka taɓa next ɗin nan misali kamar haka. Bara mu ɗan jira shi. To, ya nuna mana ba daidai ba ne, invitation code does not exist. Okay. Bara mu abun nan, za mu iya ci gaba ma, in ya so daga baya mu zo mu sa invitation code ɗin daga baya. Yauwa. To sai step na gaba kuma shine wannan gurin. A wannan gurin gashi sun ce ma "Set your PIN". Za ka saka PIN ɗin da zai zama kamar shine code ɗinka na banki wanda da shi za ka na transaction. Gashin nan, "The PIN will be used To log in to your account and authorize authorization transaction. Gashi da shi za ka na shiga, kuma da shi za ka na yin transaction na kuɗaɗenka a cikin wannan wajen. To amma gashin nan sun baka ƙa'idar yanda pin ɗinsu yake. Gashi in ka duba ƙarƙashin wannan wajen, ga number one and two. Number one, ƙa'idar yanda take ce repeatable numbers, example, ba zai yiwu ka sa musu number iri ɗaya, ka jera musu lambobi iri ɗaya ba. Gashin nan 1111. A number two kuma yace no continuous number, example, gashin nan 123. Gashin nan ka jera musu 123 kawai to four, kawai ka jera lambobi daga farkon su zuwa ƙarshe, ko ka ɗauko number daga ƙarshen ta ka dawo zuwa farko. Gashin nan daga 43221 gashin nan. To yanzu mu misali bara mu zaɓi lambobin da za mu sa. Yauwa gashin nan yana searching. Idan ka sa zai nuna ma kai confirm. To ni na sa, na yi confirmation, gashi already har ya wuce. Kun ga ya samun successful, your account already, gashin nan. Yanzu gashin nan kun ga har ma sun bamu bonus ɗin ₦100. Gashin nan sun ba da bonus na ₦100, gashin nan 100, expire 24 hours later. Gashin nan general coupons, gashin nan, gashi use now. To za mu taɓa wannan wajen domin samun wannan bonus ɗin. Gashin nan PalmPay namu, kun ga PalmPay nawa already ya riga ya buɗu. Gashin nan na samu coupon bonus. Shi ma wannan banki ne mai zaman kanshi wanda za ka iya sayan kati ta cikin shi, za ka iya sayan data, za ka iya biyan bills na wuta da dai sauransu dai yadda ka san ana yi da dukkan sauran bankuna. Shi ma wannan za ka iya yin komai da komai nashi. Gashin nan kuma number wayan da ka buɗe shi wannan bankin da ita, ita ce a matsayin account number naka. Ko da mutum ya tambaye ka account number zai ma transfer kuɗaɗe ciki, za ka iya ba shi number wayanka direct ya turo ma kuɗi zuwa cikin bankin ka ba tare da matsala ba. Gashin nan kun ga da ke yanzu na buɗe shi, gashi balance nawa 0.00, gashi da ke yanzu yanzun nan na buɗe shi. Gashin nan wannan transfer to bank, nan abubuwan da ake transfer a nashi ne. In za ka yi wa mutum transfer, gashin nan to bank ko to PalmPay, gashin nan to PayMe, PayShop, gashin nan za ka iya yin sayayya ta duniya ka biya su ta nan wajen, gashin nan. Gashin nan dai tsare-tsaren cikin shi. Nan kuma recharge to cash. Nan kuma hanyar da ake mayar da kati ne. Wato idan kana da kati a kan layinka mai yawa wanda kana so ka mayar da shi kuɗi, za ka iya amfani da wannan process ɗin domin ka mayar da katinka zuwa kuɗi. Shi ma za mu yi bidiyo a kan shi a nan kusa ba da jimawa ba insha Allah. Da zarar mun yi uploading na wannan bidiyo, shi ma za mu ɗoro shi yadda ake maida katin kira ya dawo zuwa kuɗi. Ya koma zuwa cikin kuɗin banki, kuɗin account naka. Ga nan kuma data bundles, yanda za ka sayi data. Nan kuma airtime, gashin nan bittings da dai sauransu dai. Idan ka duba ka bibiye shi a hankali, shi ma banki ne mai sauƙin kai da yake da sauƙin amfani. Kuma transfer nashi da sauransu ba wani charges ake mai wani yawa ba wanda za su wahalar da mutane. Suna da sauƙin tsari da sauransu da komai da komai. To a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan an fahimci wannan bidiyo. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Da fatan an fahimci wannan bidiyo. Idan da mai tambaya, ya mana comment a description na wannan bidiyo. Insha Allah mu kuma za mu amsa maka tambayoyinmu, ko ka bi mu ta number WhatsApp ɗina. Akwai number WhatsApp ɗina da na sa. A can za ka iya zuwa duka mana tambayoyinka ko komai da komai dai za mu iya amsa wa mutum insha Allah ba tare da wani matsala ba. Da fatan an fahimci wannan bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba.